Za ka haɗu, za ka rabu. Dole wataran sai ka haɗu da wanda kake son ka haɗu da shi, kuma wataran sai ka rabu da wanda kake so ka rabu da shi. Wataran za ka haɗu da wanda kake so ka haɗu da shi, wataran za ka rabu da wanda kake son ba ka son rabuwa da shi. Ma'ana, za ka haɗu da wanda kake son haɗuwa da shi, kuma za ka rabu da wanda ba ka son rabuwa da shi. Sannan za ka haɗu da wanda wato ba ka son haɗuwa da shi, kuma ka rabu da wanda kake son rabuwa da shi. So haɗuwa da rabuwa, mun haɗu, za ka rabu da iyayenka, wata ran za ka ga ɗaya daga ciki ya rasu, biyu ya rasu, wata ran ka ji ɗanka ya rasu, wata ran matarka ta rasu, wata ran abokinka ya rasu, wata ran masoyinka ya rasu, wata ran maƙiyinka ya rasu, wata ran na kusa da kai ya rasu, har ka ji rasuwar ta shafe ka, wata ran na kusa da kai, na nesa da kai ya rasu, ka ji kamar ma rasuwar ma bata shafe ka ba. Kai baƙin ciki da rasuwar wani, kai farin ciki da rasuwar wani, kai haɗuwan ka da wani ka ji daɗi, rabuwanka da wani ka ji daɗi. Wannan haɗuwa da rabuwa ɗin ita ce duniyar gaba ɗaya. Kullum ka je tasha ta jirgi, sauke wasu ake ana lodin wasu. In ka je tasha ta mota, sauke wasu ake ana lodin wasu. In ka je tasha wato ta jirgin sama ko jirgin ƙasa ko ta mota, sauke wasu ake ana wato lodin wasu. Haka duniyar take, lodi ne da saukewa. Haka mulki yake, haka kuɗi yake, haka sarauta yake. Wani na hawa, wani na sauka, wani na mutuwa, wani na rayuwa, wani na samu, wani na rashi, wani na baƙin ciki, wani na farin ciki, wani na tafiya, wani na dawowa.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.